Wani guri ne inda nake tahowa zan daki wani guy haka a fuska nan da kokara a hannuna. To wannan gurin shine dai scene ɗina ma na farko a cikin A Duniya. To shine ya bani ƙalubale wanda sai na ɓata masa rai ta kai da ya dake ni, sannan kuma na dawo na yi abin da ake so a gurin. A sunana Ibrahim Usha, wanda kuka fi sani da Jagwa a cikin shirin A Duniya ko Izzar So ko Labari Na ko Ɗan Kwalta, ga su nan dai da sauransu, suna da yawa ba za su lissafu ba. Na shiga fim 2013. Eh to, da farko dai ni gaskiya ba fim ne ma ya kawo ni industry ba. Dan ni ina tare da mai dawayya ne. Haka dai ina yin business ɗina da yake irin harkar kafansi ɗin nan nake fimfin ɗin moto. To shi kuma mai dawayya irin mutum ne haka mai son fashion, sai yake ja na cikinsu nake mai fashion a motocinsa. To har lokaci ya zo ya juya kuma na dawo sai na jone da Ado Gwanja. Har ta kai ta kawo ma suna na tashi daga Usha ana ce mun Usha Gwanja. To sai na dawo na zama yaron Ado Gwanja, shi ma ina mai irin wannan harka, ina mai wannan harka, ina mai wannan harkar. To ta kai ta kawo haka in zai fita biki zai tafi da ni, zai tafi wurin location zai ɗauke ni a motarsa in ja shi ma mu tafi wurin location. Har ta kai gani da ake da shi ake fara sani a cikin wani fim ba zan manta ba, Goyon Kaka. To daga wannan kuma sai Tijjani Asase ya rubuta labarin A Duniya, shi ma sai ya yi inviting ɗina. To daga dai A Duniyan ne kuma sai ta fashe gabaki ɗaya, kowane series za ga suna kiran ka suna sa ka aiki. Na yi sana'ar waƙa. Dan ni hip hop ce ma ta kawo ni. Waƙar hip hop ce ta kawo ni. Na ma fara yi haka. To kuma da na fara fina-finai sai na ɗauki waƙa sai na ajiye ta a gefe. Sai na ɗauki fim ɗin kawai. In na ga shi ya fi tafiya da character ɗina da kuma yanayin zamanin da ake ciki. Ka san yanayi kowa da irin role ɗin da yake takawa. To majority mu za ga villain role muke yi. Haka irin kidnappers ko robbery ko bad boys haka a cikin school. To ka san dole za character mu ya bambanta da irin sauran mutane. Saboda like mu uwa mutanen banza ne a dai yanda ake faɗakarwa, amma ba wai haka ba ne ba. Eh to muna fama ba ma mutanen gari ba, ko a gida ma haka muna shan damu da cewa kan mai aski, mai aski, mai aski, mai aski. To wani time ɗin kuma idan muka yi aski za mu zo character mu ga abin da ke buƙata, tana buƙatar gashin kanmu. Dole sai dai mu ɗauko irin hular gashin nan mu saka. To amma kuma ita ba ta zuwa ma cuwal kamar yanda naka yake. To shine dalilin da ya sa muke rayuwa da gashi, amma kuma normal a waje idan ka gan mu ba za ka gan mu babu hula a kanmu ba. Saboda wannan gashin da ke kanmu. Saboda kar a dinga ma wani kallo ana fassara yanda ake kallon mu a fim ana ɗauka ma uwa a zahiri haka ne. Ka bani.
Wani irin kaya? Baka zo da kuɗi ba.
An gaya ma kayan da nake karɓa a hannun mai gida sai na ba da kuɗi ake bani.
Wannan tsakaninku ne, ni ce min yayi kar wanda ya zo min ba da kuɗi ba na ɗau kayansa na bashi.
Amma dai ka san tsakanina da mai gida babu wannan lissafin ko?
A nan magana ku ce kai da shi.
Ni ba abin da ke faranta min rai face idan muka fito gari kaga jama'a suna rububin mu, suna rushing ɗin mu, suna haba-haba da mu duk dai inda za mu je. To ina jin daɗin wannan abu. Ina jin daɗin karramawar da jama'a suke mana sosai sosai. Yana burge ni sosai wannan abun, yana bani farin ciki. To shi ne dai abun da dinga ɗar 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 har sai da ta kai na ɓata mai rai ya dake ni, sannan kuma na dawo na yi abin da yake so a gurin. Eh, tauraro na gaskiya Adam A. Zango ne. Akwai jarumai da yawa wanda ba mu taɓa yin fina-finai da su ba, irin su Hadiza Gabon, irin su Umma Shehu, irin su Rahama Sadau, irin su Fati Washa. To banda ma dai yanzu Labari Na da ya zo muna yi da ita. To duka ga irin wannan jaruman ina so in ga ina yin fim da su.
To wane abinci ka fi so?
Eh, ni abinci an zo gurin. Ai dai abinci na Coca-Cola ne. A ni ne da Coca-Cola to magana ta ƙare. Ina da aure. Eh to buri na ba ni da wani buri a rayuwa da ya wuce ni ma yau in zama wani, a ce ina da kamar yara a bayana. Ni ma na gina wasu, na raini wasu kamar yadda ni ma aka raine ni, ba a nuna min mugunta ba.
Ni ma ina so in ga haka na raini wasu, na yi foundation ɗinsu, a ce dai in na juya ko da babu ni na kalla a ce ai wannan wane ne ya kawo shi. To kaga kai ma ka zama sila, ko da baka nan za ka ji daɗi idan ka kalla mutum.